Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Zawiya ɓangaren mata da take unguwar Ƙoƙi a ƙaramar hukumar Dala a birnin Kano ta yi taron sada zumunci, kuma shine taro na farko. Taron dai wanda yake yana da ɗimbin tarihi, ya zamanto wani dandali na sada zumunci, kamar dai yadda masana suka yi jawabi a lokacin taron. Ya ce sun taron dai ya zamanto wata cibiya da kuma hanya domin sada zumunci, domin kamar yadda tsofaffin ɗaliban suka faɗa, sun jima ba su rufe fuska da junansu ba. Hakan kuma ya ba su damar ganawa da kuma ganin 'yan uwansu a matsayinsu na tsofaffin ɗalibai. Malaman makarantar da suka kasance sun koyar a tsawon shekaru sun halarci taron kuma sun tofa albarkacin bakinsu. A dai jawabin maraba, shugabar ƙungiyar ko kuma sakatariyar ƙungiyar ta yi jawabi kamar haka.
Ya zo bai mana fatan alkhairi, muna godiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Malaman makarantar da suke jawabi a gun taron sun yi jawabai mabambanta. Malam Mustapha shine ya yi jawabinsa akan mahimmancin zumunci, ya kuma roƙe su da su kasance masu sada zumunci a tsakaninsu.
Malam Sabo ya yi jawabi. Illa iyaka hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya zan faɗa dan ƙara nuna mana muhimmancin zumunci a addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane guda uku Allah zai musu hisabi, hisabi mai sauƙi ranar alkiyama. To duk mutumin da Allah mai hisabi, hisabi mai sauƙi ranar alkiyama, ai wannan an san cewa ba makawa ɗan aljanna. Saboda haka abu na farko manzo Allah ya ce to iman harama, ka ba wanda ya hana ka. Duk wanda ya hana ka, kai in ka samu ka bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai ba hisabi, hisabi mai sauƙi. Kuma wannan ina nuna wa mutane koyar kyauta da alkhairi, domin idan mutum yana da shi bai baka ba, kai ka samu ka bashi, zai ci kunya in ka cewa kai, kin ga wanki ina da shi ban bata ba, amma in ta samu ta kawo. Saboda haka sai ta kama jin kunya daga nan.
Shi kuwa Malam Sani ya gabatar da maƙalarsa ne akan mahimmancin sada zumunci.
Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duk yake so Allah ya tsawaita rayuwarsa ya kuma yalwata arzikinsa, manzo Allah yake to ya sadar da zumuncinsa.
Shi kuwa a nasa jawabin, shugaban makarantar ya bayyana irin yadda matsalolin makarantar ke fuskanta, inda ya yi kira ga tsofaffin ɗaliban da su ba da gudunmawa wajen ganin cewar an magance matsalar da makarantar ke fuskanta.
Sauransu, amma makaranta ba ta buƙatar komai illa iya wayannan. Makaranta tana da buƙatar ɗan abubuwa na zamani in ya samu albarkatun layi. Saboda haka wasu nan, wataƙila ita wata daga cikin nan naku, ƙila ita kaɗai za ta iya ɗaukar abin da ma za a iya wa makaranta sola ga baki ɗaya.
Wata malama kuma da take ɗaliba ce a cikin wannan makaranta, masoyiyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yi waƙoƙi mabambanta da suke nuna shauƙi da yabo ga fiyayyen halitta, tare da tuna irin rayuwar da suka yi a wannan makaranta. Ta kuma yi jawabin cewar tabbas Allah Ubangiji take roƙo ya bar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar zumunci.
وما أسررنا ربنا وما أسررنا وما أعلنا ربنا بجاه طه لا يا حبيبنا أجب دعانا ودشينا بالراحة.
Umma Hani Nuhu tsohuwar ɗaliba ce da ta tarbi 'yan jaridu hannu biyu ta kewaya da su. Tsofaffin ɗaliban dai na cike da murna da farin ciki bisa haɗuwar da suka yi a yau, wanda wannan haɗuwa ce ta ba su damar ganawa da junansu, wanda ya waɗansu sun haura shekaru masu ɗimbin yawa ba su ga junansu ba. An dai ci an sha, an kuma yi fatan alkhairi ga junansu, sun taya juna murna bisa wannan haɗuwa. Malama Jimman Malam ita ce ɗaliba ta farko a wannan makaranta, kuma ta ba da tarihin samuwar makarantar kamar haka.
Da ni da ƙannena daga farko, kuma daga baya sai yan uwa suka fara kawo sauran yara, soro ya fara cika. Ana zuwa ana zuwa, za a shige, sai malam ce Alhaji zai shige a abu, sai Alhaji ya ce a fara tashi a koma cikin masallacin zawiya. To daga nan makaranta ta haɓaka.
Shine gaba ɗaya kowa ya kawo, kowa ya kawo. Malam Ali shine farkon assasa fa wannan, da shi da Malam Bala, kuma mu ne farkon wannan tarihi na makaranta.
Malama Umma Dauda ita ce sakatariyar ƙungiyar tsofaffin ɗaliban, kuma ta shaidawa manema labarai yadda ta shirya taron tare da haɗin gwiwar sauran shugabannin ƙungiyar.
Mun shirya wannan taro ne na yau domin tuna zumunci. Mun daɗe da ƴan uwa ana tattauna ya za a yi a ga juna, a ga wani, a ga wani, muna da group. A ƙarshe sai muka yanke shawarar, to tun da haka ne makarantun boko ne suke ta yin taron nan, mu kuma makaranta allo ce. Sai muka yi tunanin ta ya za mu zo mu zauna mu yi sauka Alƙur'ani, mu yi taro, mu ga junanmu, mu yi wa malaman mu kyaututtuka, mu ji matsalar makarantar nan. Ta ba mu karatu, ta horar da mu, muna alfahari da makarantar nan. Ina jin a Kano gaskiya ni ban sani ba ko dan ita nai, ba na tunanin akwai wata makaranta wadda take karantar da Alƙur'ani, ta ba da Alƙur'ani, ɗalibai masu hadda. Ina maka alfahari da duk wanda ka gani a gurin nan hadda Alƙur'ani ce. So saboda haka muka zo muka yi sauka guda bakwai, muka kira malaman mu suka sa mana albarka da ƴan uwa a ga juna, a yi murna da farin ciki. Duk wanda ta shigo gurin nan muka ɗauki duk fallon da muka ɗauka muka bata na Alƙur'ani za ta karanta.
Malama Hindatu Umar Faruk ta ce ba za a bar ta a baya ba wajen bayyana farin cikinta dangane da wannan rana mai ɗimbin tarihi.
Ina son da buɗe taron nan, to sai yau dai Allah ya nufa aka yi taron.
Ta yaya kuka soma shi?
Buɗewa muka yi daga group na 'yan aji. Daga group na 'yan aji sai aka faɗaɗa shi, aka ce kowane aji ma su shigo. Muke taimakon malamai da azumi, ba su da azumi, idan kuma makaranta tana da buƙatar abu muka taimaka.
Malama Adama Namadi Abubakar na ɗaya daga cikin ɗaliban da ta ce yau fa tana cikin farin ciki, don haka dole ne ma ta tofa albarkacin bakinta, domin ko ba komai ta sada zumunci kamar dai yadda malamansu suka shaida.
Wani sada zumunci da kuka yi a yau.
To, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Don makarantar Ulumul Qur'an guri ne wanda muke alfahari da shi, tunda a nan muka samu muka karanta Alƙur'ani, kuma muke cin albarkacinsa, muke da 'ya'ya su ma suke kan gwadabar wannan harka ta Alƙur'ani. Ba mu kuma fasa ba, muna yi, ba ma yin wata sai mun shiga mun gaya makaranta take ciki, saboda mu ga suwaye suke wani abu na ba daidai ba, mu kai shawara, mu kai kuma abin da ya
Wata malama ta yi jawabin godiya tare da bankwana, ta kuma bayyana godiyarta ga malamai da suka ɗauki nauyinsu har kawo wannan lokacin da ba su manta da su ba. Ta kuma ƙara jaddada godiyarta ga sauran ɗalibai da suka bayyana farin cikinsu. Malama Umma Hani ta jagoranci sauran ɗaliban wajen ɗaukan hotunan tarihi wanda ba za a manta da su ba, ta kuma jaddada godiyarta ga sauran ɗaliban har da ma 'yan jarida. Zara'u Kabir Shahuci tsohuwar ɗaliba ce a wannan makaranta, ga kuma abin da take cewa.
Ina ɗaya daga cikin memba na wannan makaranta. Allah ya nuna mana faɗa haka.
Hajiya Fatima addu'a ta yi ga waɗanda suka shirya taron domin tunawa da tsofaffin ɗaliban tare da sada zumunci.
Haɗa taron nan, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da mafificin alheri. Allah ya biya su da gidan aljanna, dan mu ba za mu iya biyan su ba, dan ladan zumunci Allah shi yake bayarwa da kansa. Mu ba mu isa mu biya su ba, Allah ya biya su.
Sumayya Malam Yahaya ya ce ga shugabar makarantar kuma tsohuwar ɗaliba ce a wannan makaranta, ta bayyana farin cikinta ga wannan rana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan taro ya yi daɗi, alhamdulillah, an yi farin ciki, an ci an sha, mun gode wa Allah, mun ga wanda ba mun daɗe ba mu gansu ba, don mun gansu malamanmu, mun gansu kai, ba abin da dai za mu ce da Allah sai godiya, alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam Ahmad Tijjani Mu'awiya tsohon malami ne wanda ya koyar da ɗalibansa tsawon shekaru, ya ce yau fa rana ce da zai baje kolin farin cikinsa, domin kuwa ya ga yadda ɗalibansa suka koma cikin annashuwa da farin ciki.
A haƙiƙanin gaskiya ba shi da wani abu da zai ce sai dai ya yi wa Allah godiya.
Muna godiya ga Allah Tabaraka Ta'ala da ya nuna mana wannan rana, kuma muna fatan Allah Tabaraka Ta'ala ya sanya wannan taro da aka yi, duk da shi ne na farko, to Allah ya zartar da shi, Allah ya sanya wannan taro ya ci gaba da.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.